Mace za ta yi sallah kamar yadda Manzo Allah ya koyar. To maganar a wajen bayyanawa ɗin nan, cewa shin za ta bayyana ko ba za ta bayyana ba. Za ta bayyana, amma sai mu duba mu ga kuma meye haddin bayyanawa ɗin. Me ake nufi da bayyanawa? To shi malamai sun faɗa haddin bayyanawa. Haddin bayyanawa da haddin sirrantawa. Haddin sirrantawa, ka jiyar da kanka. Bakinka ya motsi, ka dinga jiyar da kanka. Kai kana jin me kake yi. To wannan shine sirrantawa, ba yi a cikin zuciya ba. Haddin bayyanawa, bakinka ya motsi ta inda in akwai mutum ɗaya a kusa da kai zai ji me kake yi. To wannan ya isa bayyanawa. Ba ana nufin bayyanawa sai ka ɗaga murya kowa da yake ko kuma mafi yawan mutane da suke kusa da kai sai sun ji karatunka ba. Ba shine haddin bayyana ba. Haddin bayyana, ko da mutum ɗaya ne kusa da kai zai ji, to ka bayyana sallah. Shi sa aya ma sai ta zo ƙuruƙuru: wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtagi baina zalika sabila. Sallah ka ɗaga murya da ita. Ma'ana duk da dai a nan ana magana addu'a. To amma duk ya haɗa, kada ka ɗaga murya can kuma kar ka ɓoye ta a cikin zuciyarka. Wabtagi baina zalika sabilan, tsaka-tsaki. Shine ka za ka yi bakinka ya motsa, amma wani na kusa da kai yana ji. Ko da mutum na biyu ba zai ji ba. In dai na kusa da kai mutum ɗaya zai ji, to ka bayyana. To don haka mace in ta yi irin wannan, to ta bayyana. Shi ma namiji in yayi haka ya bayyana, ba sai an ɗaga murya ba. Don haka ita mace ta yi ƙoƙari ta ga cewa ta motsa bakinta inda in akwai wata kusa da ita za ta ji me take yi. To wannan shi ta bayyana. Amma ba ta yi a cikin zuciya ba.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.